Matsalar babba ce, mijina dai yayi aure.
Me?
Aure.
Aure? Wa kuma ya aura?
Kwamfuta ya aura.
Kwamfuta? Kamar yaya aure kwamfuta?
Ni zan shiga in kwanta.
Ba ki zauna ba?
A zan je ne. Kai yanzu kafin ka tashi daga nan ai ƙarfe 3 ta yi, sai da safe.
Ok, sai na shigo. Fara soyayya da matata Latifa ta yanar gizo-gizo a gida ɗaya ba tare da ni na sani ba, amma ita ta sani.
Ya wanda nake ƙarƙashin umarninsa kake iko da ni.
Kin ce mun akwai labari.
Labaru kai, ba ma labari ba. Duba kin ga yanzu soyayya kuwa?
Ko?
Maganganu masu daɗi, soyayya iri-iri. Ai zan gaya miki, ni in gaya miki ras nake.
Eh, kun haɗe a yanar gizo-gizo ba?
To ai ni soyayya ma bai taɓa yi min ita ba wanda muke yi yanzu.
Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki. Dama dai yanar gizo-gizo ce ta riga ta sace zuciyarsa.
Soyayyan nan yin da ake ke hanni lokaci ma ban san lokacin da lokaci ko ke yi.
Ai dole ki ban da lokaci yanzu, bakin gano kuma bakin zara ba.
Wallahi na ga. To yanzu matsala ɗaya ce. Ya ce sai na masa.
To sai me kuma? Ha? Yo ai ba wani abu. Tun yaushe zaki je ki sai shari'ar ki ki canza ki saka. Yanzu kin ga akwai jawwal, akwai wayar da ake sayarwa wanda in kika saye ta tana canza sautin murya, ba zai taɓa ganewa ba.
Ko?
Ku sha hirar ku ba tare da ya san ke ce ba, amma fa ki tabbata sai fa kin kulle ɗaki kuma sai kin ɗan rage sauti. Dan kai ya jiyo ki.
Shi ma kin san ba zai yadda ba ma ya tsaya har in ji me yake yi a waje ba.
To kin gani? To haka nan ki kwance, me kuma abin damuwa?
Da ya ce in bashi lambar wayan nan, na ce mishi to ya bari. Sai
La, ai ba wannan, ai ba wannan matsala, ai ba mishkila. Na ba. Ba wata matsala.
Shi kenan.
Yanzu
za mu yi.
Ana sai na raka ki ba. Kin shiga kantin da ake sayar da wayoyi, kika yi musu bayani ma su sun gane.
Ko?
Kina musu bayani za su baki wanda kike nema.
Yau zan je in saya kwansa layin nan mu ci gaba da A ci gaba da soyayya.
Bari sai gobe Lallai abu yayi
Ki ji ba wannan shawarar da kika kawo min, ki ji ba daɗin da To ni zan wuce.
Ikon Allah. To,
Sai na bugo miki ko?
To shikenan.
Sai an jima.
Madalla. Madalla.
Hello?
Hello? Salamu alaikum.
Wa yake magana?
Ni ce Zubaida.
Zubaida ce? Masha Allah, tabarakallah.
To yau dai ka ji sauti na ko?
Wallahi sai na ji ki sanyi. Da raina ɓace ki, amma yanzu sanyin muryarki wallahi ya sa zuciyarta ta yi sanyi.
Ai Allah.
Wallahi da gaske.
Ai ko?
Ai wallahi ina tabbatar maki da cewa ba taɓa jin wannan murya ba. Dama haka sautin keke? Yana kisan kuka tsuntsaye haka nake ji wallahi.
To shi kenan.
Na ji daɗi. Wannan ce lambar ki?
Eh, wannan ita ce lamba.
To kala zan save. Zan save insha Allah. Na gode.
To sai mun haɗu da daddare a yanar gizo-gizo ko?
To sai mun haɗu a yanar gizo-gizo insha Allah.
To shi kenan, sai an jima.
Okay, na gode.
Fuad kenan. Bai san ba me yanar gizo-gizo.
Bilkis, wai dan Allah ba ki wa Fauziya faɗa ne a bisa wannan harkoki da ta shiga tun farko?
Faɗa, darling? Ta riga ta yi nisa ne. Ka san wanda ya nisa baya jin kira. Akwai ran da ma na kira ta har gida. Sannu da zuwa.
Ina wuni ya?
An yini lafiya? 'Yan mata adon gari. Ya su Umma?
Lafiya kalau.
Fauziya, ki san me yasa na kira ki? Me haɗin ki da Minister of Finance?
Haɗina da former minister?
Eh.
Ban gane ba, ya aka yi kika samu wannan labari?
Ya aka na ji labari? Ba babanki ba ne? To ai tun kafin ki san me Facebook ɗin nan, na riga ki sani. Kuma zan iya sanin komai akan ki tunda ni ce gaba da ki. Na fi ki ilimi, shekaru na kuma ya fi naki. Duk abin da kike yi na damfara, na san da shi. Ina shiga profile ɗinki, ina kallon kuma yadda kike taka rawa, yadda 'ya'yan mama suke shiga kuma suke fita. Sana'ar me kike yi? Ki duba ki ga material ɗin jikinki. Duk wanda ya ganki da wannan material ɗin ya san ke babbar yarinya ce. Ki kalli wayar hannunki. A ina kika samu?
Ya kyauta fa aka min.
Kyauta? Mu ga wayar. Wannan wayar aka baki kyauta? Wannan wayar? Samsung ce fa, Galaxy. Duk waɗanda kike damfara, Idan sun san haka kike baki da cikakkiyar lafiya, ba za su taɓa cewa suna son ki ba. Bare har su rinka ɗaukan manyan kyauta suna baki. To duk randa asirinki ya tono, kar ki neme ni.
Ai bana tunanin za a taɓa tracing ɗina. Ina ba su iya kama ni ba.
Haka kike tunani? To duk inda kika kai da salon damfara, da sanin ilimi, da ƙarya, da yaudara, wani biki taka matsayin da ya taka ba. Ya riga da ya fi ki kuma ya miki nisa. Duk inda kike sai ya bi ki, sai ya kuma kama ki. Saboda haka ni kar ki neme ni. Nayi na yi da ke ki nemi aiki da za ki rufa kanki asiri, kinki bana baki sha'awa ko kaɗan. Ni yanzu bana burge ki da na nemi aiki na rufa kaina asiri? Me na nema na rasa? To wai ma tsaya, ga wayar kina. Tunda har kina da ilimin da zaki yi wannan ƙaryar, ki yi wannan damfarar, ki karɓi irin waɗannan manya-manyan kuɗaɗe a hannun manyan mutane, me yasa ba za ki nemi ilimi ba? Me yasa aikin ba za ki yi ba? Ko a gidan hanyar sadarwa ɗin nan za su iya su ɗauke ki aiki. Tunda kina da ƙwaƙwalwa kuma kina da basira, tunda kina da ƙwaƙwalwar da za ki yi wannan ƙaryar ki karɓi kuɗi a hannun manyan mutane.
Ya ban ga amfanin damun kanki ba fa. Wannan abin gameplay ne kuma gani na yi fa it's fun, ba wani abu ko? Ɗaukar lokaci ne da a zauna haka kawai.
Gameplay. Gameplay? Abin da kika ɗauke shi kenan? To wannan ya fi komai hatsari a rayuwa. Ki rufa kanki asiri. Kuma idan kotu ta kama ki ko gwamnati, wallahi ba za su yi miki ɗauri kaɗan ba, sai sun miki ɗauri har igiya ta yi saura. Tunda haka kika ɗauke shi.
Bana tunanin za su taɓa tracing ɗina su kama ni.
Haka kika ga? Haka kika gani?
Haka ne.
Sannan kuma kwana nawa na ce ki kawo CV ɗinki? Ba amsa? Ba za ki kawo ba. Da za ki kawo, ai ba yau nake miki zancen ba. Ai har na gaji da faɗa. Gajiya ne da gaya miki ki kawo ɗin shi yasa ma na tambaye ki tun yaushe nake fama da ke ki kawo, kin ƙi ki kawo. Aikin ma yanzu sun ɗauki wa'insu. In kin kawo ma ajiyewa za a yi. Allah ya shirye ki. Allah ya sa ki gane. Yadda kika ga duk abin da ya fi miki a rayuwarki shi zaki zaɓar wa kanki. Ni dai shawara ce zan baki a matsayinki na ƙanwata. Abin da kika ga kuma ke ya fi miki shi zaki je ki, tunda ba jin magana kike yi ba. In an kira ki an miki faɗa yanzu, tunda ne miki faɗa nan yanzu haka ba za ki ƙara zuwa inda nake ba.
Hello. Salamu alaikum.
Zubaida. Yaya tuntuni tun a ofis ma nake jiran waya ki baki bugo waya ba, gashi na zo gida baki bugo ba.
Eh wallahi ina so in kira ka can ɗazu, to kuma abubuwa ne sun yi min yawa Fuad wallahi. Mamata aka kwantar a mustashfa. To shi yasa ma can ɗazu ka ga ban bugo maka ba.
Ah, ba lafiya. Babanki?
Eh wallahi ba ta da lafiya. Kuma amaliya za a yi mata.
Yaushe kuma?
Wallahi yau.
Ai Allah ya sauke.
'Yan asibiti sun ce sai na ba su mugaddin na 250 dirham kenan.
Kina kallo na?
Eh, ina ganin ka.
Kai, wow. Gaskiya you're very beautiful.
Ai kai ma you're very handsome and smart.
Sure?
Mhm.
Wannan wace ce a kusa da ke ne?
Kawata Lami.
Ah, to yalla ki gaishe min da ita.
Tana gaisuwa.
Ina amsawa.
Tana amsa.
To. So gaskiya yanzu na yi farin ciki kuma ina cikin kokonto. Amma yanzu na ga really ke ce in the picture. Duk hotunan ki ke ce gaskiya, is your real photo.
Na riga na gama yin booking, jibi insha Allah zan zo Kano domin in ganki.
Allah!
Insha Allah.
Yanzu jibi za ka zo Kano?
Jibi insha Allah zan zo Kano domin in ganki.
Da ma fa farin ciki kai, amma na ji daɗin wannan magana. Kai! Ai ka ce yanzu ba zama, yanzu sai je salon yanzu a yi min retouching, gyara kaina, in zo in fito da sabon kaya da zan sa jibi. Habba! Ayyo ka ce ba zan iya bacci ba rabin raina cikin farin.
Tafiyan nan za ka yi babu shiri a kujajen? Babu sallama?
Eh, tafiya zan yi mana.
Ai ka san ba a fafar duma ranar tafiya.
Haka ne. Ni da abin da nake so da ke, ki min addu'a Allah ya kai ni lafiya.
Insha Allah za a yi magana. Akwai saƙo da zan baka ka kai wasu gwaggo. Kuma a 'yan wayoyin naka ina son ka ban guda ɗaya ni ma in ɗan dinga yin chatting.
Waya kuma?
Eh.
Ke fa kin cika rawar kai wallahi. Wani irin chatting?